An bayyana cewa kimanin mutane 120 ne za su rasa ayyukansu saboda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na shirin rufe tashar su ta TV, Barca TV, a ƙarshen kakar wasa ta bana domin ceto euro miliyan 13 a duk shekara da take kashewa a matsayin albashi. An bayyana cewa kawo yanzu mahukuntan ƙungiyar na Barcelona suna ƙoƙarin tara kusan euro miliyan 88 domin samar da dawowar Lionel Messi ƙungiyar. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona dole ne sai ta tara euro miliyan 88 domin kaucewa karya dokar hukumar gasar La Liga wajen ganin an ba su damar dawo da gwarzon ɗan wasan nasu Lionel Messi ƙungiyar. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli na shirin zawarcin ɗan wasan gaba Tammy Abraham a wannan kasuwar bazarar, yayin da ƙungiyar take shirin fara rayuwa ba tare da ɗan wasan gaba Victor Osimhen ba, kamar yadda jaridar Tutto Mercato Web ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham sun shiga zawarcin ɗan wasan gaban Barcelona Raphinha. An bayyana cewa Newcastle United da Arsenal su ma suna zawarcin tauraron tsohon ɗan wasan gaban na Leeds United. An bayyana cewa Barcelona na son siyar da shi a bazara domin ƙwato kuɗin da ƙungiyar ta kashe gun sayansa don sake ɗaukar Lionel Messi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Kamar yadda rahotanni da dama suka bayyana cewa ɗan wasan har yanzu ya gaza burge mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona domin tabbatar da makomarsa a ƙungiyar, in ji jaridar Daily Mirror. Wani labari ya bayyana cewa darajar biyan euro miliyan 12 kacal shine a yarjejeniyar sayar da Paulo Dybala ga ƙungiyoyin da ke wajen ƙasar Italiya. Sai dai an bayyana cewa darajar biyan euro miliyan 20 ne ake sa rai ga siyar da ɗan wasan ga ƙungiyoyin gasar Serie A, kamar yadda Fabrizio Romano ya bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta sanya Julian Nagelsmann a saman jerin kociyoyi guda huɗu da za su zaɓa domin naɗa sabon kocinsu. Duk da haka, an bayyana cewa shine zaɓi mafi tsada a jerin zaɓin kociyoyin guda huɗu. Sai dai an bayyana cewa kafin Nagelsmann ya amince da zawarcin da ƙungiyar za ta yi masa, sai sun bayyana masa cewa za su biya masa buƙatun sayo masa sabbin 'yan wasa zuwa ƙungiyar ta Tottenham. Sai dai rahotanni da dama sun bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar na Tottenham na da iyakar adadin buƙatun da za su iya biya wa kocin, kamar yadda Telegraph Football ta bayyana. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta shirya tsaf domin siyan ɗan wasan baya na Benfica Antonio Silva, amma an bayyana cewa ƙungiyar ta ƙasar Portugal tana son a biya ta fam miliyan 77 akan ɗan wasan mai shekaru 19, kamar yadda Football Insider ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa za ta koma neman siyan ɗan wasan tsakiya na Arsenal Emile Smith Rowe, wanda rahotanni da dama suka bayyana cewa ɗan wasan baya jin daɗin zamansa a ƙungiyar ta Gunners, kamar yadda Football 365 ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasan tsakiya Jude Bellingham ya zaɓi buga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wasa. Nan da 'yan kwanaki masu zuwa za a fara tattaunawa tare da hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund kan cinikin ɗan wasan na ƙasar Ingila, kamar yadda Diaros AS ta tabbatar da hakan. An bayyana cewa wakilin ɗan wasan gaba Victor Osimhen ya musanta duk wani labarin da ke cewa ɗan wasan ya cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, PSG ko kuma wata ƙungiya, inda wakilin ya bayyana cewa dukkan waɗannan labaran labaran ƙarya ne. Ya yi wuri domin tattaunawa game da canza wurinsa, kamar yadda jaridar Mundo Deportivo ta bayyana. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli bata kammala gyaran farashin Victor Osimhen ba sai nan gaba tukunna. A nan kuma, a ci gaba da bin diddigi da ake yi tsakanin hukumar gasar La Liga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da kuma ɗan wasa Lionel Messi, an bayyana cewa shugaban gasar La Liga Javier Tebas ya sabunta halin da ake ciki don dawowar Lionel Messi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a lokacin bazara. Shugaban gasar La Liga Javier Tebas ya bayyana cewa, "Idan kun tambaye ni a yau, ina ganin dawowar Lionel Messi ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Barcelona zai kasance da rikitarwa." Shugaban ya bayyana cewa har kawo yanzu akwai sauran lokaci, amma hakan ba abu ne mai sauƙi ba. Barcelona dole ne sai ta sayar da 'yan wasa, sannan ta rage albashin 'yan wasanta domin samun damar ba ta damar izinin yin rijistar Lionel Messi. Kuma har yanzu ba mu san nawa ne albashin da Lionel Messi zai karɓa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba.
Kamar yadda shugaban ya bayyana wa jaridar RMC Sport. Barcelona ba kamar PSG ba ce. Barcelona dole ne ta rage wasu albashi don yi wa sabbin 'yan wasan ta rijista saboda kar da su karya dokar fair play, in ji shugaban na gasar La Liga. An bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Barcelona na aiki kan tsarin kuɗi domin shiryawa tare da hukumar gasar La Liga don gabatar da shawarwarin dawo da Lionel Messi nan da makonni masu zuwa. Wani labari ya bayyana cewa daraktocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Inter Milan da na Chelsea sun haɗa a ranar Laraba don tattaunawa kan yiwuwar musayar mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Inter Milan Andre Onana da kuma wasu 'yan wasan Chelsea. A cewar jaridar Gazzetta, Inter Milan za ta iya samun ɗan wasa Trevoh Chalobah ko kuma Ruben Loftus-Cheek a maimakon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta bata Kepa Arrizabalaga a musayar ɗaukan mai tsaron raga Andre Onana. A nan kuma Unai Emery ya bayyana cewa na bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal zuwa ƙasar Ingila saboda na riga na jagoranci horar da ƙungiyoyin Valencia, Sevilla, Villarreal. Mataki na baya mafi girma da na horar kenan. Inda kocin Unai Emery ya bayyana cewa mataki na gaba shine horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, Real Madrid ko Barcelona, amma samun wannan matsayin yana da matuƙar wahala a gare ni. Wani rahoto ya bayyana cewa ɗan wasan gaba Kylian Mbappe yana son shawo takwaransa na ƙasar Faransa Randal Kolo Muani domin ya rattaba hannu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara, kamar yadda CF Bayern ta bayyana. A baya dai an bayyana cewa Kolo Muani yana burin ganin ya jagoranci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a kakar wasa mai zuwa. An bayyana cewa Mauricio Pochettino zai zama sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Chelsea. Pochettino zai rattaba hannu kan kwantiragin shekaru 4 har zuwa watan Yunin shekarar 2027 tare da zaɓin tsawaitawar ƙarin shekara guda. An bayyana cewa Mauricio Pochettino zai kasance ɗaya daga cikin kociyoyin da ke samun albashi mafi tsoka a duniya. Pochettino zai karɓi aikin horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a ƙarshen kakar wasa ta bana. A nan kuma a wani furuci da ya yi, ɗan wasan gaba Heung-min Son ya bayyana cewa ina son in haɗu da Cristiano Ronaldo, ina son in yi magana da gaske da shi, ina son in san yadda yake yin aikin ɗaukar horo da kuma wasu abubuwa game da yanayin hazaƙar wasan ƙwallon ƙafa, in ji ɗan wasan gaban na ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Tottenham. Lallai fa ko da ka wanke ta da sheƙinta za ka sake ganin ta. Ina nufin shaddar kantin Mai Buta Investment. Muna da kyawawan shaddojin zamani waɗanda za su dace da kalar jikinku tare da adonku. Tabbas idan ka sayi shaddar kantin Mai Buta, za ka tabbatar da cewa ka yi dacen kayan ƙwarai akan farashi daidai aljihunka. A ɓangaren atamfofi kuwa, kantin Mai Buta lallai ya yi zarra, domin kuwa a nan ne za ku samu atamfa material, atamfa mai hula, haka zalika a ɓangaren leshi za ku samu Lago lace, lace da scarf, Switzerland tare da dukkan nau'in wani sabon yayin leshi na wannan zamanin. A kowane gari kuke za ku iya siyan kayan Mai Buta ko da ba tare da kun zo ba, domin kuwa za ku saya kuma a tura muku ko da garin ku birnin Sin ne. Za ku iya siyan kayan mu kuma mu tura muku har inda kuke ba tare da wani tsaiko ko tangal-tangal ba. Ki zo, ka zo, ku zo, ku zaɓa ku darje domin taɓa adon fita kunya a dukkan lokutan bukukuwan sallah ko ɗaurin aure. Muna sai da ɗaiɗai kuma muna ba da sari a kantin Mai Buta Investment. Adireshin yana kasuwar Kantin Kwari, filin parking 'yan Tebura Mall, saman bene lamba 43, ko ku kira mu a lambobin waya kamar haka: 09044040286, ko kuma a lambar waya 08145075291. Muna da atamfa, muna da leshi, muna da shadda, to me ya rage? Kar ku manta, da zarar kun sayi kayanmu ko da ba ku zo ba, kantin Mai Buta Investment zai tura muku da kayan ku har inda kuke a duk lokacin da kuke buƙata. Hausawa na cewa sayan nagari mai da kuɗi gida. Mai Buta Investment, a harkar kasuwanci mun san darajar kwastomominmu. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa Da ƙarfin network na City Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin City Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na City Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data City Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data City Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data City Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data City Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.